To kaji, yanzu nan wata babbar sanarwa ta fita a dangane da yanayin yadda aka fara raɗe-raɗi a dangane da cewar Bello Turji ya rasu, Bello Turji yana raye. An gasa gane gaskiya al'amari a dangane da rasuwar Bello Turjin. Sai dai yanzu haka masu manema labarai da kuma masu yaɗa labarai sun fara yaɗa jita-jitar mutuwar shahararren ɗan ta'addan wanda ya addaba wa ƙasa Najeriya tare da kakkama mutane yana kai su cikin daji da kuma kashe-kashen mutane tare da karɓar kuɗin fansa tare da yin fyaɗe wa matan mutane tare da ƙona gidajen mutane da kuma almundahana da dukiyar al'umma. Hakikanin gaskiya yanzu haka an fara tunanin ganin cewa ya riga ya rasu a dangane da harbin da sojojin Najeriya suka yi mai kan cewa bullet ya riɓe masa a jikinsa, wanda ake tunanin a dajin Zamfara daidai inda abin ya faru. Sai dai kuma a yanzu haka babu wani tabbaci a dangane da wannan zato da ake yi. To fa lallai babu shakka muna ɗauke da babban rahoto daga bakin shi kansa mai yaɗa labarai a dangane da abin da ya shafi harkar tsaro ta Najeriya, wanda yanzu haka aka samu tattaunawa da shi, wanda ya tabbatar da cewa a lokacin da da aka buɗe wa Bello Turji wuta bai rasu ba. Haka zalika ba a da tabbacin cewa akwai wani alburushi guda ɗaya da ya shiga jikinsa. Ana dai da tabbaci akan cewa akwai mabiyansa waɗanda aka hallaka da dama a dangane da wannan hari da aka kai musu. Lai babu shakka wannan sirri ya fito ne daga bakin daraktan mai yaɗa labarai a dangane da abin da ya shafi harkar tsaro na Najeriya, wanda ya tabbatar da cewa Bello Turji Kacalla babu wata masaniya ko kuma wani dalili da zai sa yanzu haka a fara yaɗi da cewar ya rasu, wanda ake ganin cewa Bello Turji Kacalla yanzu haka dai yana raye kuma yana nan tsakanin dajin nan na Zamfara. Waɗansu sun fara wa in ba wa in ba akan cewa ɓoye Bello Turji Kacalla aka yi a wani waje, wasu suna ganin waɗansu masu madafan iko ne suka ɓoye shi kansa shahararren ɗan ta'addan na ƙasa Najeriya, wato dai Bello Turji Kacalla. Wasu kuwa suna ganin cewa Bello Turji Kacalla yanzu haka waɗansu 'yan ta'addan ne suka ɓoye shi, duba da yanayin yadda a lokacin da aka buɗe masa wuta ya ji uwar wuta ya sha wahala, ya fara kiraye-kirayen waɗansu waɗanda suka kasance 'yan ta'adda ne 'yan uwansa, ya fara kiraye-kirayen sunayensu tare da nuna cewa yana neman ɗauki sannan kuma yana buƙatar taimako a ɓangaren su. Babu shakka hakan ake ganin cewa wataƙila su ne waɗanda suka ɗauke shi suka ɓoye shi domin ganin cewa sun raba shi da ita kanta ƙasar ta Najeriya. Wato dai har ma ake tunanin ko fitar da shi ƙasar waje za a yi idan ma an harbe shi a je a yi masa aiki. Wasu kuma suke tunanin ko kuma za a fitar da shi ne a je a ɓoye shi sai ƙura ta lafa, tun da har an gane mazaunin shi kansa shahararren ɗan ta'addan, wato dai na ƙasa Najeriya Bello Turji Kacalla. A yanzu haka dai dakarun sojojin Najeriya sun yi nasarar gano inda takamaiman ɗan ta'addan yake, wanda suka buɗe wa ita kanta fadar tashi wuta tare da ƙone wata makaranta wacce yake ajiye kayan abinci tare da kuma makamai da kuma kuɗaɗe na fansa idan ya karɓa. Hakikanin gaskiya a nan lokaci ne Bello Turji ya tabbatar da cewa sojojin Najeriya sun kai jarumai sannan kuma sun kai zakakurai wanda suka kashe kwamandojinsa da dama a wannan artabu da aka yi, wanda kuma ba a samu nasarar illata sojan Najeriya ko ɗaya ba a cikin wannan artabu da aka yi tsakanin su kansu jami'an tsaron Najeriya da kuma Bello Turji. Wanda masaniya ta tabbatar mana da cewa a lokacin da aka yi wannan fafatawa Bello Turji ne kaɗai ya samu ya tsira a dangane da irin fafatawar da suka yi da dakarun sojojin Najeriya, sauran kuwa duk sun riga da sun mutu. Maganar jita-jita kuwa da ake yadawa kan cewa ɗanɗan Bello Turji na cikinsa aka kashe, wannan shahararren malamin na addini na cikin jihar Sokoton ya fito ya karyata wannan lamari, duba da yanayin yadda ya tabbatar da cewa ai Bello Turji ba shi da wani babban ɗa da har za a kashe shi a filin daga, filin ta'addanci. Ya tabbatar da cewa wannan wanda ake zargin cewa an kashe fato lalle ɗan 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 uwan Bello Turji ne, amma maganar cewa an kashe Bello Turji ko kuma an kashe mai ɗan uwa, wannan zance ne in ji magana. Ya ce Bello Turji gabaki ɗaya ba shi da ɗan ɗan da ya wuce shekara 8 7, dangane da yanayin yadda ya san sirrin 'yan ta'addan ƙwarai da gaske. Wanda na sani kun san wane ne Murtala Asada. Murtala Asada shahararren malami ne wanda ya daɗe yana fafatawa tsakaninsa da Bello Turji Kacalla a dangane da harkar abin da ya shafi ta'addanci tare da bashi lasuwonin akan ta'addancin nasa, da cewa Bello Turji ba shi da wani abokin gaba da ya wuce shi kansa Murtala Asadan. Hakikanin gaskiya a daidai wannan lokaci da Murtala Asada da kuma Bello Turji abokanan gaba ne manya, sai dai kuma a kwanakin baya mun jiyo inda Bello Turji Kacallan yake cewa Murtala Asada ya kamata ya sassauta gabar da yake da shi, kan cewa shi ma fa Mutum ne dan uwansa kuma musulmi ne, don kuma irin wannan yaƙi da yake yi tsakaninsa da gwamnati, lalle babu shakka jihadi ne, duba da irin mutanensu su ma da ake kashewa 'yan sa kai. Wanda Murtala Asada ya ƙaryata Bello Turji, ya ce kuma baya neman sulhu ko sassauci a dangane da ɓangaren Bello Turji, wanda har wasu mutanen suna ganin cewa lallai ya fara irga kwanakan mutuwar satin da har ya ɗaura ɗan bar yaƙi da Bello Turji. Wato dai Murtala Asadan kuma bai ji tsoro ba, ya ci gaba da caccakar 'yan ta'addan, wato dai su Bello Turji a wannan lokaci. Wanda bayan wannan caccaka da Murtala Asada, shahararren malamin addinin, ya ci gaba da yi masu, shine abin da ya kawo har wa yau wanda aka samu nasarar sojoji suka buɗe wa Bello Turji wuta a mazaunar tasa da take Zamfara, wanda aka tabbatar da cewa an illata shi. Su dai kuma kururuwa da ƙararsa da aka jiyo a raunane, wannan ya ba da damar ganin cewa mai bi an mai rauni a jikinsa, kawai dai sani ne ba a yi ba. So har yanzu dai ba a samu wata gamsasshiyar amsa ba, duba da yadda ake ta jira ana tsammanin ganin cewa Bello Turji Kacallan ya fito ya wallafa wani bidiyo a kamar yadda ya saba a shafukan sada zumunta irin na Facebook da kuma su kansu YouTube da kuma TikTok, amma kuma har yanzu Bello Turji Kacalla bai fito ya bayyana takamaiman abin da ya faru ba. Nan kuma bai fito ya kalubalanci sojojin Najeriya ba da suke cewa yana da shirin mika kansa a dangane da harkar ta'addancin da yake yi a cikin ƙasar ta Najeriya. Bai kalubalance su ba, sannan kuma bai kalubalanci mutane da suke yada jita-jitar cewa a Bello Turji Kacallan a wannan buɗe mai wuta da aka yi hakika an ji mai rauni ko kuma an kashe mai kwamandoji ba, wanda a da can mun san da cewa Bello Turji halinsa ne ya zo ya kafe bidiyo ya kuma kafe kyamara ya kalubalanci sojojin Najeriya tare da bugun ƙirjin ganin cewa ai sojawan Najeriya babu wani abu da za su iya aiwatar masa ko da a ce sun kashe wasu 'yan uwansa 'yan Fulani ko kuma 'yan ta'adda. Ya tabbatar da cewa kwanansu ne ya ƙare, amma baya tunanin irin wannan ƙura za ta iya zuwa kansa, wanda Bello Turji kullum akan haka yake rayuwa, kan haka ya kafu, kuma akan haka yake kashedi, kuma yake kalubalantar gwamnatin Najeriya tare da bugun ƙirji a matsayinsa na cewar shi zaki ne, sannan kuma zaki babu shakka baya guduwa kuma baya ja da baya. Daidai lokacin da aka fitar da sanarwar cewa an raunata shahararren ɗan ta'addan na ƙasa Najeriya, wato Bello Turji Kacalla, wasu mutanen da dama daga yankuna daban-daban sun yi murna sannan sun ji daɗi, sai dai waɗansu kuma ba su yadda ba, duba da ganin yadda suke ganin cewa Bello Turji Kacalla fa ya fi ƙarfin gwamnatin Najeriya. Sai dai mutane da dama sun manta da cewa shi fa mulki siffar Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ne. Babu wani mai mulki ko kuma wani a ɗan ta'adda ko kuma wani wanda yake ɗan al'ummar gari da zai ce zai ja da gwamnati, domin ko gwamnati ikon Allah ce, ikon Allah kuma sai dai Allah. Sannan kuma jami'an tsaron da suke a cikin gwamnatin Najeriya, hakikanin gaskiya su dukansu jami'ai ne irin waɗanda ake ganin cewa da sun samu umarni daga gwamnati to fa za su aiwatar da duka abin da suke tunanin shine daidai a gare su. Akan hakan Bello Turji Kacalla shi kansa yake ganin cewa ya gagari su kansu jami'an tsaron Najeriya, ba don komai ba saboda rashin umarni da ba su samu ba. Amma yanzu da suka samu umarni ya fara gani a ƙasa, wato dai ya fara gani ba tare da gaya mai menene abin da zai je ya dawo ba, ya gani da idonsa. Masu sauraron mu, duka duka wannan kenan a dangane da inda aka nemi Bello Turji aka rasa, yanda ya batan dabo. Sai ku ci gaba da bibiyan mu don jin da kuma sa ido akan ina ne Bello Turji zai bayyana wajen ci gaba da kawo muku rahotannin. Shin Bello Turji zai miƙa wuya ko kuma za a kama shi ko kuma ya mutu ko yana raye? Wannan tambaya ce wacce za ku ban mana, mu ko mu nemo muku amsa. Sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking, ne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Kannywood TV, Kannywood TV ta ku ce masu sauraron mu na yau da kullum.